Ban taɓa regretting
Wacan shawara da kuka
waccan shawara da na bayar na zaɓen Muslim Muslim ticket ba, ban taɓa yi ba.
Kuna cikin malaman da kuka goyi bayan Muslim Muslim a zaɓe.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu gashi jama'a suna cewa sun zaɓi, kun ba su shawara, kun musu nasiha su zaɓi musulmi da musulmi, amma wasu suna cewa yanzu dai kam suna abin nan haka. Ku ya kuke kallon abin?
Ba yau wannan halin da ake ciki ba. Ko gobe musulmi da musulmi suka fito takara, za mu ƙara dangwala musu ƙuri'a. Ni a matsayina na musulmi, ko gobe musulmi da musulmi ya fito takara, zan jefa mai ƙuri'a. Ban taɓa regretting
Wacan shawara da kuka
waccan shawara da na bayar na zaɓen Muslim Muslim ticket ba, ban taɓa yi ba. Domin ni ɗan nan jihar Kaduna ne, a nan aka haife ni, na san abubuwan da suka faru a baya. Saboda haka duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a saran mumini a rami ɗaya sau biyu. Matsala dai Allah ya kawo ta a ƙarƙashin wannan siyasar da ake ciki a yanzu, amma ba Muslim Muslim ne ya kawo ta ba. Matsala ce Allah ya kawo ta zaunanniya ne zaman kanta. Kuma mu da muka fito muka ce ai Muslim Muslim ticket ɗin, waɗanda aka zaɓa ƙarƙashin Muslim Muslim ɗin ticket ɗin, mun fito sun yi kuskure, mun faɗi sun yi kuskurensu. Na yi iya abin da zan iya. Mafi ƙaranci a ciki, ni dai kaga Bahaushe ne, mahaifina Bahaushe ne. Ina jin daga kan kaina har Annabi Adamu, in Allah yadda, ban yi zaton wani ƙabila ya ji ta tsakaninmu ba. Amma saboda uquba, dan sai na isar da saƙo, har Yarbanci na je na koya, na gaya wa shugaban ƙasa halin da al'umma suke ciki.
Eh, na tuna lokacin da Kai Yarbanci.
To kaga ai na kamanta. Na kamanta.
To amma malam, abinda wasu suke ba da shawara suke cewa to tunda Najeriya ƙasa ce ba ta musulmai ba, me zai hana ya kasance an sirka ɗin domin ya kasance kowa ya samu wakilci? Saboda suna cewa yanzu musulmi da musulmi kowa yana
Lokacin da aka sirka ɗan saurara, ai lokacin da aka sirkan an sirka, kuma da aka sirka ɗin kowa ya ji yanda ya ji. Ai an yi lokacin da shugaban ƙasa Kirista ne a ƙasar nan, mataimakinsa ma Kirista ne. An yi wannan lokacin. An yi shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa Kirista. An yi shugaban ƙasa Kirista, mataimakinsa musulmi. Nan jihar Kaduna an yi gwamna musulmi, mataimakinsa Kirista. An yi gwamna Kirista, mataimakinsa musulmi. A jihar Plateau ba a taɓa yin gwamna musulmi ba, ballantana a bada mataimaki ma musulmi. Ciyaman na ƙaramar hukuma na Jos North, sai da aka yi yaƙin Badar na bakwai, aka ƙara fafatawa, sa'an nan musulmi suka sami 'yancin tsai da ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukuma.
To amma malam, abinda mutane da suke ganin kuskure koko suke ganin cewa shawarar zaɓen musulmi da musulmi da kuka bada ya kamata a yanzu ku janyo da kuma ka nuna
Wallahi ba janyewa, no going back ila yawmil qiyamati ba, no going back. In har Kirista zai fito takara, ya zaɓo Kirista a matsayin mataimakinsa.
Abinda wasu suke cewa shine kamar ƙasa
Ko ya tallan addininsa, to ni ma musulmi dole in yi tallan addini na.
Abinda muke gani a shafukan sada zumunta, idan kun yi maganar Muslim Muslim ɗin nan, abinda hatta wasu mabiya suke rubuta su ce su dai da za a bar ƙasar ta kasance an kalli wane ne zai iya wato isar da shugabanci na gari, a cire batun addini, musamman saboda su 'yan siyasa din gaba ɗaya na jam'iyyu kansu a haɗe yake, kuma su ake a wanzar da haɗin kan ƙasa.
Malam, duk wannan bala'in da muke ciki, in Allah ya ga dama, ba Muslim Muslim ba, ko mumini mumini za a yi, in mu ba mu gyara halayyanmu ba, to Allah maɗaukakin sarki ba zai canza mu a halin da muke ciki ba. Nassi ne na Alƙur'ani: inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza mutane a miyagun halin da suke ciki sai sun canza daga miyagun ɗabi'unsu.
To yanzu tsadar rayuwa dai ta taɓa kowa, kusan kowa da ke Najeriya ta taɓa shi, hatta ku da kuka ba da waɗannan shawara da ma waɗanda ma ba su ba da shawara ba suke kowace kowa da kowa a Najeriya Yanzu wace shawara za a in an cire maganar siyasa da komai, in an kalli wace shawara za a ba kowa domin a samu maslaha ɗin nan?
yana ji a jikinsa. To ƴan uwa, shawarar da nake baiwa kowa shine, na farko mu ji tsoron Allah. Domin Allah ce: allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku da kuka yi imani, in har kun ji tsoron Allah, to Allah zai sama muku mafita. Abu na biyu shine mu ƙyale kowa cikin 'yan siyasan nan, mu koma ma Allah.
Yanzu mu baiwa Allah zaɓi. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Mu koma zuwa ga Allah, mu miƙa wuya gare shi. Allah yana da ikon ya tausaya mana, ya zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Abu na uku, mu gyara halayenmu. Muna ta sukar shugabanninmu a kan zaluncin da suke yi. Idan ka gangaro nan ƙasa, mu ma tsakaninmu da junanmu sai wanda Allah ya tsare.
Kamar wani misali da zan bayar, na ji akwai wata hajiya da ta je ta sayo gyaɗa a wata kasuwar ƙauye a nan Kaduna.
Na'am.
Ana saida shi kamar loka ne ake kira a nan ko ba tiya ba a jihar Kaduna loka ana saida a ƙauye, ana saida kamar 600.
Loka ne. Na'am.
Da aka shigo cikin garin Kaduna kuma sai aka ce 1,200. To shine ita take koka, take cewa shugabanni ana zagin shugabanni, amma kuma ga abin da talakawa suke.
To kaga ire-iren wannan ma mai sauƙi ne. Ita ƙila wanda ta siya a 1,200 mai kyau ne. Yau ne talaka zaka samu, zaka je siyan mai, ana ta kuka mai ya tashi, wani ya sha na 5,000, ka zo ka kara motarka, idan aka yi rashin sa'a ya fahimci baka ga wannan 5,000 ɗin ba, sai ya zira maka famfo, sai a ci gaba da lissafi da 5,000 ɗin wancan. Kaga ya zalunce ka. Ka dawo ɓangaren teloli, sai ka ga shirgegen mutum a ce yadi 5 riga da wando, wani ɗan raman ya zo shi ma a ce yadi 5. Ka zo ɓangaren kanikawa, yanzu nan zai cire abu a jikin mashin ɗinka, yanzu zai cire abu a jikin mashin ɗinka ko motarka, ya ce sai an je wuri kaza a siyo, kuma ba wannan abin ne ya lalace ba. Ka ba shi kuɗin mota, ka ba shi kuɗin abin. Kila yana da wani tsoho mai kyau, ya ɗauki wannan tsohon ya sa maka, ko kuma naka zai iya gyaruwa ya gyara maka, gashi ya anshi kuɗinka na wani da za a siyo, gashi ya anshi kuɗin mota. Duk talakawa ke wannan abin. Ka zo ɓangaren mu almajirai, don biyan buƙatar wani, don biyan buƙatar wani, ka sai da kanka, ka sai da ƴan uwanka, ka sai da addininka, ka sai da al'ummarka. Ana samu cin amana ne, makwabci da makwabci ba a zaune lafiya.
To
Ire-iren waɗannan abubuwan in aka ce za a yi ta lissafo su sai mun kwana mun wuni.
Suna da yawa. To a ƙarshe, tun da mun ji inda mabiya za su gyara, su kuma shugabanni me ya kamata su yi domin tabbatar da cewa jama'a sun yi waɗannan abubuwan da ka lissafa cewa ba su tafiya daidai?
To gaskiya na shugabanni yana da yawa. Babbar jarrabawar da Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe mu, muna da kusanci da shugabanni ne kafin mu zaɓe su. Ranar duk da Allah ya kai su ga gaci, to waɗanda suke jawa kusa da su kuma ba waɗancan da suke tare da su ba ne. To wannan yana daga cikin matsala ta farko, rashin mutanen kirki kusa da su. Sai na biyu, su ma su ji tsoron Allah. Kowa ya samu wani madafun iko gani ke ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi, ya manta cewa wani ne ya sauka shi ya hau. Na uku, rashin tuna mutuwa. Duk wanda yake tuna zai mutu ko zai sauka akan kujerarsa, ba zai iya zaluntar wani ba, ba zai iya zaluntar wani ba, ballantana ma ya jefa shi cikin musiba. Na huɗu, cikin abin da shugabanni suke da buƙata shine me abin da suke muƙaddara sun ma ba da aikin, ba su bibiya. Wani zai maka da'awar na ba da aiki kaza, ganin wanda ya baiwa kawai ya masa ba ya ba shi aikin dan ya ba ne, ya ba shi aikin ne dan ya taimaki wanda ya baiwa aikin, ba al'ummar da aka ba da aikin dan su ba. Wato bi ma'ana dai yana so ya azurta wanda ya zo ko kuma wanda ya ba da aikin a hannunsa.
Akwai buƙatar dai a dinga
Kaga ana da buƙatar idan ka ba da aiki ka bibiya. Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana amirul mu'minin, ya ba da aikin hanya, ya zo dubawa ya ga an bar wani katon dutse akan hanya, ya zube gwiwoyinsa ƙasa, yayyaye ya ɓamɓare dutsen nan, bai iya ɓamɓarewa ba sai fashe da kuka. Lafiya ya Umaru? Ya ce ba ku ga dutsen da aka bari kan hanya ba? Ila jakuna sun zo wucewa, wani ya yi tuntuɓe. Sai wani ya ce jakin. Sai da na Umar ya ce to ina tsoron Allah ya tambaye ni jaki ko raƙumi ya tuntuɓe a ƙasar Iraki ranar tashin alƙiyama. To me zatanka in sai na Umar ya biyo hanyar Kaduna zuwa Abuja, ai sai dai ya haɗe zuciya ya mutu.
Akwai ramuka, ni kaina na biyo a shekaran jiya na ga ramuka.
Ka gani kai kanka ka dubi Allah ne ya kiyaye.
Allah da ya kawo ka. To mallam, a taƙaice kuma tambaya ta ƙarshe. Kwanaki dai kun je kun kaje ka koyi yarbanci saboda tsananin tsadar rayuwa don ka isar da sako ga shugaba Tinubu Kan halin da Najeriya ke ciki.
Na'am.
Har yanzu wannan Yarbanci da kuka koya yana nan, a sake isar masa da saƙo tunda abin bai kuce ba ko na wuce gadi?
Ai ai Ko yana nan ba zai yi amfani ba, ba zai yi amfani ba.
Dalili?
Domin a wancan lokacin da aka bi buƙatar Yarbancin ma da na bai amfani ba, ballantana yanzu. Jarrabawa Allah ya kawo ta yanzu. Mu, ko in ce ni da wanda nake iya ce masisi, wala addu'a muka koma. Kuma addu'an wani sa'in nakan yi mai taushi, wani sa'in kuma in tsanani ya tsanani nakan yi mai zafi. Babu shakka muna ta roƙa musu shirya. To amma yanzu ina miss duk wanda ba zai shiryu ba, Allah ya sa a wayi gari a samu ya mutu. Domin babu shakka al'umma na cikin musiba, al'umma na cikin bala'i, al'umma na fama da tsananin rayuwa. Wallahi ina ƙara roƙon Allah, duk wanda ke da hannu cikin jefa al'umma cikin wannan bala'in, in mai shiryuwa ne Allah ya shiryar da shi, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ya hallaka shi.
To, malam, muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa a tsawon wannan lokaci.
Alhamdulillah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.